أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. ‘Yan uwa masu albarka, a karo na uku, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a cikin wannan shiri mai albarka gare ki ‘yar uwa musulma. Hadisinmu na yau hadisi ne wanda yake mai girman gaske daga sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Abi Huraira radiyallahu an, inda yake cewa: qila li rasulillah ayyun nisa'i khair? Qal allati tasurruhu idha nazar wa tuti'uhu idha amar wala tukhalifuhu fi nafsiha wa maliha bima yakrah. Wannan hadisi da aka karbo daga Abi Huraira yake cewa wata rana an ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: ayyun nisa'i khair, wacce ce daga cikin mata ko wani nau'i ne daga cikin mata waɗanda suke masu alkhairi? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya siffanto waɗannan sifa ta waɗannan mata masu alkhairi: allati tasurruhu idza nazar, wadda idan mijinta ya kalle ta to za ta sanya shi farin ciki, wa tuti'uhu idza amar, wadda idan mijinta ya mata umarni za ta yi da'a, za ta yi biyayya akan umarnin da ya yi mata, wala tukhalifuhu fi nafsiha wa maliha bima yakrah, ba za ta saba mishi ba akan abin da ya shafi karan kanta ko akan abin da ya shafi dukiyarta cikin abin da yake mijin nan nata zai kyamata ko ya hane ta da ta aikata. Wannan hadisi ne wanda Imam Nasiruddin Al-Albani ya inganta shi, kuma Imamun Nasa'i da sauran malaman hadisi sun fitar da shi a cikin littafansu. A cikin wannan hadisi za mu fita da fa'idoji masu yawan gaske. Daga ciki, abu na farko shine bayanin siffofin mata waɗanda suke masu alkhairi. Ma'ana wanda idan mace tana so ta samu kambe na alkhairi a cikin rayuwarta, to ta siffanta da waɗannan siffofi kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya lissafo su. Sifa ta farko ita ce sifar kyau. Kyau kamar yadda muka sani akwai wanda yake na halitta ne, akwai wanda yake kuma samar da shi ake yi. Da haka mace wadda take a bayyabo, wadda take a bar ai farin ciki da tarayya ta auratayya da ita, ita ce wadda har kullum take ƙoƙarin ta kula da kyawunta. Kowane lokaci ta kasance tana a yanayi mai kyau wanda idan mijinta ya kalle ta zai farin ciki da ganinta a cikin wannan yanayi. Da cikin faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tasurruhu idza nazara ilaiha idza nazar, za mu fahimci cewa akwai sifofi da dama da ya kamata a ce masa musulma ta siffanta da su. Miji ya kalle ta ya same ta cewa fuskarta a sake take cikin fara'a yayin da duk za ta taryi mijinta ko take magana da mijinta ko take zaune da mijinta. Mace ce wadda take mai tsafta a jiki, mace ce wadda take mai daɗin ƙanshi, ma'ana ba za a sansana daga gare ta ba face abu wanda yake mai ƙanshi wanda yake mai kyau. Mace ce wadda kullum tana ƙoƙarin ta ɗebe wa mijinta kewa na abin da yake buƙata a matsayinsa na namiji a gurin ya mace. Mace wadda ta san me za ta sanya a jikinta domin ɗaukan hankalin mijinta. Wannan duk yana cikin idan ya kalle ta mai farin ciki. Sifa ta biyu shine ta'atul lizawj, mace ta kasance mai da'a ce ga mijinta. Wannan kuma da'a tana da iyaka ko an yi mata shinge da cewa lallai ta kasance da'a ce cikin abin da yake ba sabo ne na Allah Maɗaukakin sarki ba, ba bijirewa umarni ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Sifa ta gaba ko fa'ida ta gaba, mace ta kasance mai saurin amsa wa mijinta yayin da duk ya bukace ta a matsayin mace wadda take a ta aure halalinsa. Abu na gaba, ya kasance mace tana ƙoƙarin taimakawa mijinta gwargwadon abin da take da shi da Allah Maɗaukakin sarki ya buɗa mata na fatahi na abin da ya shafi a dukiya ko wani abin hannu na rayuwa, ya kasance ta tallafa wa mijinta da shi. Sannan kuma abin da ya shafi dukiyarsa shi ma ta yi ƙoƙari ta bata kulawa, ta bata kariya, babu almazaranci, babu cin amana, babu ha'inci a cikin gudanar da mu'amalarta da dukiyar mijinta. Abu na gaba, a cikin wannan hadisi za mu fahimci cewa lallai ne wajibi mace ta yi mawa mijinta hidima, domin ba za a iya fahimtar cewa a nan da aka ce za ta wato ti'uhu idza amar, za ta yi mishi da idan ya mata umarni ba, a ce wai babu hidima a tsakanin miji da mace. Lallai mace za ta yi mawa mijinta hidima gwargwadon abin da Allah Maɗaukakin sarki ya hore mata na irin ayyukan da za ta iya aikatawa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.